فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
To, hara dai gaba.
إنه كان فريق من عبادي يقولون.
Me suke cewa?
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين يا رب العالمين.
Bayan haka, yan uwa musulmi, ina yi muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya haɗa mu da wa'innan fuskoki masu albarka a daidai wannan lokaci domin taya ɗalibai da malamai da iyayen ɗalibai da sauran al'umman musulmi murnar wannan gagaruman nasara wadda Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da ita ta hannun wannan makaranta ta Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda da shi. Makaranta wadda take ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Alhafiz Aliyu Mu'azu, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara jagoranci. Kamar yadda aka ji, babban malaminmu Al'imam Al-Khatib Ahmad bin Umar Kanoma, hafizahullahu wa ra'a, ya riga ya gabatar da wa'azi, wa'azi wanda idan za mu tsaya gare shi mu yi aiki, to nasarorin da za mu ci a duniya da lahira ba su da iyaka.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka mu malam da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana. A gurguje, a taƙaice, irin abin da na fahimta ga tsarin wannan makaranta mai albarka, tsari ne da ya kamata dukan makarantu na Islamiyya su yi ƙoƙari su yi koyi da shi, domin daga cikin abubuwan da na fahimta, alaramma, duk wanda za a karramawa wurin ga mai ruwa ne da tsaki ga harkar karantarwa. Dama malamai suna cewa man lam yukrim nafsahu lam yukrami, wanda duk bai girmama kanshi ba, to wani ba zai girmama shi ba. Da yawa za ka ga a wajen makarantun Islamiyya, ba na ce kada a karrama waɗanda suke shugabanni ba, ba na ce kada a karrama waɗanda suke masu dukiya ba, ba na ce kada a karrama waɗanda suke 'yan siyasa ba, amma dai Bahaushe yana cewa abu namu ɗan kura da kallabin tumbi. Ya kamata a ce duk wanda za a karramawa a wurin baya yake ga masu abin, su ne malamai masu karantarwa. Da haka muna roƙon Allah Ta'ala, yadda malaman wannan makaranta da tsofaffin malamai da sababbin malamai za su karɓi wannan karramawa, muna roƙon Allah Ta'ala da mu da su Allah ya sa mu samu karramawa ta musamman a gidan aljanna ranar alkiyama. Abu na biyu wanda nake so in ja hankalin 'yan uwa zuwa gare shi, malam ya riga ya yi ishara, shi ma shugaban makaranta ya riga ya yi ishara, yana da kyau iyayen yara kuma ku ƙara haƙuri da mu. Malam ya ce mu ƙara haƙuri da ku, to kuma ku ƙara haƙuri da mu, domin tsakani da Allah, ba don albarkacin makarantun Islamiyya da malaman da an riƙe da su ba, alarama, da mafi yawan iyaye ranar alkiyama wuta za su tafi. Domin dai wannan nauyin, wannan wajabcin na karantar da iyalansu, su Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu wannan nauyin, kamar yadda aka yi ishara ga faɗa Ubangiji Ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta ta hanyar karantar da su addini da ba su kyakkyawar tarbiyya. To sai aka samu matsala, kai alaramma, an ba karantar da addinin ga malaman Islamiyya, tarbiyyar ma an batta ga malaman Islamiyya, balma da an ban mana tarbiyya da mun ce mun gode. A'a, tukawa muke yi a makaranta, a koma gida a warware. Za ka ga malamai sun ɗora yara akan tarbiyya ta gari, amma iyaye a gidaje sun bar tarbiyyar 'ya'yansu a akwatunan talabijin, sun bar tarbiyyar 'ya'yansu a tashoshi na tauraron ɗan adam, sun bar tarbiyyar 'ya'yansu a wayoyin hannu. Yau ba abun mamaki ba ne ka samu wanda za a ainihin ya haddace Alkur'ani mai girma, amma ka samu waƙoƙin fina-finai a waye shi. Yau ba abun mamaki ba ne ɗaliba wadda ta haddace Alkur'ani mai girma, ka same ta a madadin ka ji tana muraji'a, tana munazara, tana muzakara na ayoyin Alkur'ani mai girma, wallahi malam, sai dai ka ji ta tana rera waƙoƙin Kanawa. Wallahi malam, abun ban haushi, ɗaliba da Alkur'ani sun kutunkun ga kai, amma sai ka ji ta wai tana mutane waƙa sangaya. Wallahi malam, ɗan wake a silba, yaya zan ci shi? Ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A madadin Qur'ani sai a ji waƙoƙin banza. To don Allah iyaye, ku tausaya muna, ku ƙarfafa muna ga tarbiyyar da muke ba 'ya'ya, sai ya zama abin da suka samo a makaranta na tarbiyya ya ɗore, ba a samu lalacewa wannan tarbiyya ba. Saboda kai malam, inda matsala take, wallahi wani lokaci in mai ilimi ya lalace, wani lokaci ƙara lalataccen jahili da shi. Duba abin da Alkur'ani mai girma ya ce: watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها.
Me ya faru?
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, watul alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ya Rasulallah, ka karanta musu labarin wannan wanda muka baiwa ilimin ayoyinmu. Duk fa wani malami a duniya, a ce mai sheik, a ce mai allama, a ce mai fadilatu doktor, malamai ne mutanen zamanin shi sun ka naɗa shi ga wannan mukami. Amma shi wannan wanda Allah ya ce annabi ya ba mu labarin shi, kaga certificate ɗin shi ta ilimi da nasin Alkur'ani ne. Allah ya ce labarta masu labarin wannan da muka baiwa ilimin ayoyinmu. Me ya faru? Ya yi aiki da ilimin, fansalaka minha, sai ya fita ya feɗe kan shi daga aiki da wannan ilimin da muka bashi. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Kaga a madadin shaytan ya mai zagi wurin banna, sai ya koma shine zagin shaytan a wurin banna. Wannan ita ce isharar da Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya ji kanshi da rahama, yayi a littafin Wasiqatul Ikhwani, inda yake magana akan ulama usu'i ahlul ghafla, inda ya ce kowane mugun malami guda ya fi shaidan 1000 cutarwa a cikin al'umma. Dan ba ka ganin shaidan, ba ka jin muryar shaidan, amma in mai ilimi ya lalace, to al'ummar da zai halakawa Allah ɗaya san iyakata. Da haka dan girman Allah, iyaye ku ƙarfafa ma malaman islamiyya ga tarbiyyar da suke ba 'ya'yanku. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na uku da nake so in tunatar, alhamdulillah, ko a makarantar su Malam Yahaya na ja hankalin iyaye game da waɗannan matsalolin. Yanzu ga 'yan uwana ne, musamman samari maza da mata, sun yi karatu, sun haddace Alƙur'ani mai girma, amma lokacin da za a aurar da yarinya, sai a tai a aurar da ita ga wani tantirin fasiki wanda ba ma zai iya riƙe mata karatun da ta yi ba, ko da bai karu ba. A'a, karatu roshewa za yayi, karatu wargajewa za yayi, karatu tarwatsewa za yayi, sannan tarbiyya ta lalace. Ga uwa da karatu amma ba ta da tarbiyya, da haka ba za ta samu 'ya'ya masu tarbiyya ba. A ƙarshe ina kira zuwa ga ɗalibai. Bahaushe ya ce hawan bishin kutare ba hawan ba saukat, ba wai haddace Alƙur'ani ba. In ji malaminmu Malam Ibrahim Bello Magaji Babawo, ya ce ba girin girin ba ta yi mai, ba haddace Alƙur'anin ba, a'a, a ɗabbaka ɗabi'u da halaye na Alƙur'ani mai girma. A shehin malami Allama Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jauziya, Allah ji kanshi da rahama, yana bayani cewa su kyawawan ɗabi'u da halaye, yadda ka san arziki haka suke alarma. Kaga wani zaka gane da arziki mai tulin yawa, wani zaka gane da matsakaici, wani zaka gane da ɗan kaɗan, wani kuma baya da shi gaba ɗaya. To haka kyawawan ɗabi'u suke. Wani ya tsere masa'a, ya tsere ma 'yan uwa a wurin halaye da kyawawan ɗabi'u managarta, wani kuma tsaka-tsakiya yake, wani kuma 'yan kaɗan yake da su, wani ma baya da su gaba ɗai. To yana da kyau 'yan uwa ɗalibai da kuka haddace Alƙur'ani mai girma, a ga kyawawan ɗabi'u tare da ku, a same ku masu gaskiya ba marasa gaskiya ba, a same ku masu amana ba maha'inta ba, a same ku masu juriya da haƙuri ba masu raki ba, a same ku masu girmama na gaba gare ku, tun daga iyayenku da malamanku da duk wanda ya gabace ku a cikin harka ta ilimi da duk wanda ya gabace ku ga shekaru, domin da Allah ya so ku zai sawa gaba, amma Allah ya sa su gaba. Da haka ya zama wajibi da zaran aka ce mutum ya haddace Alkur'ani, to ba sai an ce wa'in mahaddaci ba ne, a'a, halaye ne da ɗabi'u ne su nuna cewa yana da bambanci da waɗansu. Amma da yawa za ka ga ɗaliban ilimi, wani ya haddace Alkur'ani ya zama ɗan kunama, ga malamin da ya karantar da shi zai fara koyon halbi. Duk cin mutuncin da zai fara da malamin shi zai fara. Wallahi malam, a ƙasar nan akwai wanda ya ci mutuncin malaminsa, da aka yi masa nasiha sai ya ce to ai ni Ƙur'ani ɗaya ya karantar da ni. Wai Ƙur'ani ɗai. Kaga ya zama cikin waɗancan da Allah ya ce atastabdiluna allazi huwa adana.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Kaga yana da wani abun da ya fifita ya ba muhimmanci kenan fiye da Alkur'ani mai girma. Wai Ƙur'ani ɗai.
To in ka san wani abun da yake daidai da Alƙur'ani ma, balantana ya fi shi, in ka san shi gaya man. Daga duk wanda ya koya maka Alƙur'ani, kamar yadda malam ya ce, shi ya sauke nauyi ƙi da ƙi, so da so. In ka karanta wannan Alƙur'ani a bashi lada, in ka bauta ma Allah da wannan karatun a bashi lada, ko ba ka yi don Allah ba, shi tun da ya karantar da kai da Allah, shi sai an bashi ladan. Da haka yana da kyau ɗalibai mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsala. A ƙarshe kuma, kira na zuwa ga al'ummar musulmi, shi Alƙur'ani na kowa ne, shi ilimi na kowa ne, ita makaranta ta kowa ce. Ba wai sai kana da ɗa a makaranta ba, a'a, ya kamata a ce mutanen anguwa su fahimci cewa samun makaranta a anguwarsu ba ƙaramar rahama ba ce, domin in ba a samu makaranta ba, ana iya samun daba wadda za ta lalata duk tarbiyyar da kuka ba 'ya'yanku. Da haka yana da kyau ba sai malamai sun zo sun nemi gudunmuwarku ko taimakonku ba wajen sha'anin tallafawa ga sha'anin makaranta. Ya kamata a ce wani ya ɗoke kaf malaman makaranta ya dinga biyan su, wani ya ɗoke littattafan da za a yi karatu, wani ya ɗoke kulawa da ginin makarantar da sauran abubuwa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka ga karatun wannan ɗalibai, wa'annan malamai ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Malam Aliyu Mu'azu. Ina roƙon Allah Ta'ala ya muku tukuici da aljanna. Ina roƙon Allah Ta'ala ya raya muku gidajenku da addini. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku masu gadon ku ga wannan muhimmin aiki na alkhairi. Haza wa sallallahu wa sallama wa barik ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.